Sake kasancewa a cikin shirinmu na safiyar Talata, kakan labaran duniya. Matatar man Dangote a Najeriya ta fara tattaunawa da ƙasar Libya don samun ɗanyen mai bayan da ta koka kan tasgaro da take samu daga mahukuntan ƙasar. Ɗimbin mutane ne suka kwanta dama a wata mummunar arangama tsakanin dakarun Somalia da mayaƙan Al-Shabab masu ikirarin jihadi. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta yi jawabi ga al'ummar ƙasar a karan farko tun bayan janyewar shugaba Joe Biden daga takara. To, ga labaran daki-daki. Matatar man Dangote da ke Najeriya ta fara tattaunawa da ƙasar Libya domin sayan ɗanyen man fetur da za ta riƙa tacewa daidai lokacin da aka shiga takun saka tsakanin kamfanin na NNPCL, inda gwamnatin ƙasar ta ce za ta shiga tsakani. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Matatar Dangote, wanda ke zama mafi girma a Afirka da aka kashe sama da dala biliyan 20 wajen gina ta, ta faɗaɗa neman ɗanyen mai zuwa ƙasar Libya baya ga Brazil da ta sanar a baya. A cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters, matatar mallakin attajirin Afirka Alhaji Aliko Dangote tana kuma yunkurin sayo ɗanyen man daga ƙasar Angola domin samun isasshen mai da za ta riƙa sarrafa ganga 660,000 kowace rana. Hakan na zuwa ne yayin da takaddama ta fito fili tsakanin kamfanin Dangote da takwaransa na NNPCL, inda Alhaji Aliko da kansa ya yi korafin lallai ana yi wa matatarsa zagon ƙasa, yayin da kamfanin ya mayar da martani cewar Dangote ba shi da lasisi, kuma yana son gwamnati ta soke lasisin da aka yi wa masu shigo da mai domin mallaka masa. A gefe guda, hukumar kula da harkokin mai a Najeriya ke zargin matatar da samar da man diesel mara inganci, inda har majalisar wakilan ƙasar ta bayyana shirin gudanar da bincike. A halin da ake ciki, gwamnatin Najeriya ta ce za ta shiga tsakani kan rikici tsakanin kamfanin Dangoten da kuma hukumar kula da harkokin man.
Bayanai daga jihar Sokoto a Najeriya sun ce mummunar ambaliyar ruwa ta ritsa da mutane 1,700 a ƙaramar hukumar Gada wadda ke iyaka da jamhuriyar Nijar. Sama da hekta 600 na filayen noma ne wannan ambaliya ta mamaye, kana ta wanke ɗaruruwan dabbobi, kamar yadda wakilinmu da ke Sokoto ya shaida mana. Akwai ƙarin bayani a shirinmu na hantsi. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta kaddamar da shirin rarraba abinci kyauta ga jama'ar ƙasar su, watan su sama da mutum miliyan 1 waɗanda matsalar ƙarancin abinci ta shafa. A jimilce tan 14,400 ne gwamnati ta ce za ta raba wa mabukata kyauta a cikin watanni 2. Abdul Nasir Sa'idu, mai fafutukar yaƙi da ƙarancin abinci a jamhuriyar Nijar, ya yi tsokaci a kai.
Akwai manya-manyan masana da suke taruwa su yi nazari bisa kan harkar cimaka na noma da kiwo da ake yi don ganin karamta ko yawan abinci da ke da kwai, don a ba gwamnati damar ɗaukan mataki wanda zai ba da hannu wuraren da ke cikin karamtar abinci sosai. Su waɗannan mutanen ba a zancen a ce a kai a saida musu da rahusa, sai dai a ce a taimaka musu kyauta ruwan Allah. Akwai jihohin da ko kuma su dole ne ana iya a kai musu mai, sai dai a ɗan tallafa, a ce gwamnati ya ɗauki nauyin sauran kuɗin, su kuma su ba da sauran. Shine saidawa da rahusa wannan kuwa. Shi kuma wajen hana man feta, mun tabbatar da niyyar da suka ɗauka na rage dala 8 bisa litar guda na essence da dala 10 bisa litar guda na gazuwal. Akwai niyya, saboda to kaga ko wanda aka yi wannan sauƙi abun kai kuma kenan kaga wajen ɗaukar mutane ko wajen jigilar ɗauko abinci da kuma karya farashin abinci, wannan abubuwa ne wanda suke iya su kawo sauƙi gare mu da yarda Ubangijinmu Allah.
Abdul Nasir Sa'id kenan, wani mai fafutuka a jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ta ECOWAS ta bayyana cewar ta kashe dalar Amurka miliyan 13 da zammar yaƙi da ta'addanci da ya adabi masu ƙasashe wasu ƙasashe a mambobinta, tare da haɓaka ayyukan jinkai a yankin. Koya masana tsaro ke kallon wannan kuɗi da ƙungiyar ke cewa ta kashe da zammar yaƙar ta'addanci a yankin na ƙasashen yammacin Afirka? Muhammad Sani Ibrahim Makiga masanin tsaro ne a tarayyar Najeriya, kuma ya yi ƙarin haske a kai.
To, ɓangaren harkan tsaro, mun san akwai kashin kuɗi, amma a ka'ida suna da ainihin summit, suna da kwamiti na ɓangaren tsaro, tsare-tsare kan yadda za su kashe kuɗi kan harkan tsaro, saboda abu ne wanda ake yi ba a ka ba, abu ne wanda ake yi a lissafe. Kamar misali, yanzu akwai taro da ke tafiya a nan Abuja kan kasafin kuɗi da za su yi. Shugabannin ƙasashe na wannan Afirka, memban ƙasashe 15, za su tattauna kan kasafin kuɗi da za a yi na ainihin jami'an tsaro da za a ajiye, waɗanda ake ce ma 'yan shirin koda ta kwana. Ana ƙoƙarin a ajiye kamar 5,000, kuma akan kasafin kuɗi $2.6 billion.
Ake so a yi kasafin wannan kuɗi na wannan harka na aje sojojin koda ta kwana. To sannan harkan jin kai, wannan wata ɓangare ne na daban kuma ba harkan tsaro ba ne. Saboda haka yanzu babban bayani, cikakken bayani, sai sun zo sun yi wannan taro da za su yi, za su fara 22 ga wannan wata.
Muhammad Sani Ibrahim Makika kenan, wani masanin tsaro a tarayyar Najeriya. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Gwamman mayaƙan Al-Shabab aka halaka a wata ba ta kashi tsakaninsu da dakarun soji a kudancin Somalia. Mayaƙan na Al-Shabab sun yi yunkurin kutsawa da ƙwace sansanin soji guda uku, yunkurin da bai yi nasara ba. Karibullahi Abdullahi Namadu a watan Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana wannan rahoto.
Wata majiyar tsaron yankin da lamarin ya faru ta ce dakarun sojin Somaliya sun mayar da martani kan harin mayaƙan Al-Shabab tare da warware bama-bamai da aka makala a cikin motoci guda huɗu a kudancin tashar Kismayo da ke jihar Jubaland. Wani bidiyo da hukumomi a jihar suka wallafa a kafafen sada zumunta ya nuna gawarwaki 35 kusa da ƙauyen Bulo Zaji. Kafar yada labaran Sona mallakin Somaliya ta rawaito hukumomi na godewa jami'an tsaron ƙasar da na jihar Jubaland bayan kashe mayaƙan Al-Shabab 80 tare da ƙwace makamansu. Gwamnatin Somaliya da ƙungiyar Al-Shabab sun fitar da alkalma daban-daban na waɗanda suka mutu a batakashin. Fara Hussein, wani jami'in sojin ƙasar, ya ce sojoji biyar aka kashe, sai dai Al-Shabab a wani gidan rediyo da ke da alaƙa da ita ta ce ta hallaka gwamman sojoji. Wurin da batakashin ya faru ya kasance wani wuri da ƙungiyar Al-Shabab ke da ƙarfin iko a baya, to sai dai dakarun sojin Somaliya sun ƙwace iko da wurin watanni 3 da suka gabata.
A Uganda an tsara wasu 'yan siyasa na ɓangaren adawa a kurkuku a jajibirin zanga-zangar nuna rashin amincewa da rashawa da suke zargin ya yi wa ƙasar da baibayi. A inda jagoran 'yan adawa ƙasar Bobi Wine ke cewa jami'an tsaro ɗauke da makamai sun yi wa shalkwatar jam'iyyarsa kawanya. Wannan na zuwa ne kwanaki 2 bayan da shugaba Yoweri Museveni, wanda ya jagoranci ƙasar da takalmin ƙarfe kusan shekaru 40, ya gargaɗi al'ummar ƙasar da ke ƙoƙarin fita zanga-zanga cewa suna wasa da wuta.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. A karon farko tun bayan da shugaba Joe Biden ya yanke shawarar janyewa daga takarar shugabancin Amurka, mataimakiyarsa Kamala Harris ta gabatar da jawabi inda ta bayyana irin dattaku da nagarta da shugaban ke da shi. Matakin da Biden ya ɗauka na ficewa daga takarar ya zo ne bayan matsin lamba da ya sha daga 'yan jam'iyyarsa tsawon makonni sakamakon wata muhawara da suka yi da tsohon shugaban ƙasar kuma ɗan takarar jam'iyyar Republican watan Donald Trump. Ga dai fassarar kaɗan daga kalaman nata.
Joe Biden's legacy of accomplishment over the past 3 years is unmatched in modern history.
Irin ɗimbin nasarorin da Joe Biden ya samu a cikin shekaru 3 da suka gabata ba za su misaltu ba a tarihin shugabannin da suka yi wa'adin mulki biyu na baya-bayan nan.
In one term, he has already, yes, you may clap.
Kuma na fara sanin shugaba Biden ta wurin ɗansa Beau.
In one term, he has already surpassed the legacy of most presidents who have served two terms in office.
Mun yi aiki tare a matsayin manyan lauyoyi a jihohinmu, kuma a lokacin Beau yakan bani labari game da mahaifinsa.
And I first came to know President Biden through his son, Beau.
Yakan yi magana game da irin mutuntaka da halin dattaku da Joe Biden yake da su.
We worked together as attorneys general in our states.
Irin nagartattun halayen Beau babu shakka ya gaje su ne daga mahaifinsa.
And back then, Beau would often tell me stories about his dad. He would talk about the kind of father and the kind of man that Joe Biden is.
Irin yadda yake da ɗa'a, da yadda yake nuna matsananciyar ƙauna ga iyalansa, da kuma sadaukarwa da nuna kishin ƙasa baya ga girmama shugabanninsa.
The qualities that Beau revered in his father are the same qualities that I have seen every day in our president.
Tabbas waɗannan halaye ne da nake gani a yau da kullum lokacin muna aiki tare.
His honesty, his integrity, his commitment to his faith and his family.
Kuma ni kaina na shaida cewa a kowace rana shugabanmu Joe Biden yakan yi ƙoƙarin ƙwato wa Amurkawa haƙƙinsu a ko'ina.
Our President Joe Biden fights for the American people, and we are deeply, deeply grateful for his service to our nation.
Fassaran kalaman mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris. Shugabar hukumar 'yan sandan ciki ta Amurka Kimberly Cheatle ta ce lallai hukumar ta gaza wajen kare yunkurin halaka ɗan takarar shugaban ƙasar Donald Trump yayin da yake yaƙin neman zaɓe, to sai dai ta yi watsi da kiraye-kirayen da ake cewa ta yi murabus. Ta ce hakkin hukumar ta ne kare shugabannin ƙasar, amma a wannan karo akwai gazawa. To labaran sun zo muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International.
Ta yanzu kuma sai labarin abin da ya shafi gasar wasannin motsa jiki ta Olympics da za a yi nan gaba kaɗan a birnin Paris tare da Hamis Sale.
To madalla, yayin da ya rage kwanaki 3 rak domin fara gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta Olympics da birnin Paris zai karɓi bakunci a Faransa, za a iya cewar al'amura sun kammala na fara wannan gasa. Bikin buɗe wannan gasa dai, mutane 500,000 ne za su halarci kogin Seine da ya ratsa tsakiyar birnin Paris don kallonsa. Daga cikin wancan adadi, akwai mutane 300,000 da za su kalli wasannin kai tsaye, sannan kuma ƙarin wasu 200,000 za su kalli bikin ne a saman bene. Wannan dai wata gaba ce da shugaban kwamitin shirya gasar Olympics ta duniya Thomas Bach ya ce an samar da ita ne domin ƙayatar da 'yan kallo da kuma murnar cika shekaru 100 da faro gasar Olympics ta zamani. Baya ga tawagogin 'yan wasa daga ƙasashe 206 da za su wakilci ƙasashensu a wannan gasa, yanzu haka ita ma tawagar 'yan gudun hijira ta riga ta isa birnin Paris ɗin domin a fafata da su. Tawagar wacce ta ƙunshi 'yan wasa 37 sun fito ne daga ƙasashe 15, inda kuma za su fafata a wasanni 12. Ita dai wannan tawaga an samar da ita ne a shekarar 2015 don baiwa 'yan gudun hijira damar su masu taka irin tasu rawar a wannan gasa. Duk da dai tun bayan samar da ita tawagar ba su taɓa lashe lambar yabo ba, amma suna ganin cewa kasancewarsu a gasar wata dama ce ta sake ƙarfafa gwiwar 'yan gudun hijira a faɗin duniya. Duk da ƙoƙarin samun nasarar wannan gasa, an ji shugaban Faransa Emmanuel Macron na cewa sun kammala shirin karɓar bakuncinta. Wani abin sha'awa ma shine yadda aka samu ɗaruruwan masu ba da gudunmuwa ta musamman waɗanda suka ɗauki ɗamarar taimakawa don samun nasararta. Mutane 300,000 ne suka miƙa buƙatar samun wannan dama ta kai agaji a lokacin gasar, amma sai dai 30,000 ne kaɗai suka samu nasara. Kuma daga cikinsu akwai waɗanda ba 'yan asalin Faransa ba ne, sun fito ne daga wasu ƙasashe na daban, inda suka ɗauki nauyin kansu na zuwa ita wannan gasa da kuma wurin da za su zauna.
To madalla, a gaida Kamis Sale.